Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Robert Lewandowski ya bayyana yana da yaƙini da ƙwarin gwiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ƙarƙare a mataki mai kyau a wannan shekara, inda Lewandowski ya bayyana yana da yaƙini ƙungiyar tasa ta Barcelona za ta iya lashe gasar La Liga har ma da gasar zakarun nahiyar Turai. Ba abin mamaki ba ne idan sun lashe wannan gasa, duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona a mako na biyu a gasar zakarun nahiyar Turai bata fara da kafar dama ba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta lashe ta a filin wasa na Allianz Arena. Sai dai Lewandowski ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa za su yi duk mai yiwuwa domin taimakawa ƙungiyar ta Barcelona wajen lashe gasar La Liga a wannan shekara da ma zakarun nahiyar Turai. Ana ganin dai yunkurin wannan dan wasa bai wuce lashe gasar Ballon d'Or da ɗan wasan ya jima yana mafarkin lashewa bayan tsawon shekaru 8 da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich bai lashe ko sau ɗaya ba. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ansu Fati ya tabbatar da sun yi rashin ɗan wasansu na baya jajirtacce wato Ronald Araujo, inda ya bayyana yana fatan wannan dan wasa ba zai jima ba kuma zai dawo ya ci gaba da fafata wasa, saboda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar ta ta'allaka ne a kansa. Ansu Fati ya bayyana lokacin da ya ji labarin ɗan wasan ya samu rauni, sai dai ya kira shi masa jajanta masa game da abin da ya faru, inda Ansu Fati ya ce dan wasan da yana fatan ya ci gaba da warwarewa domin ci gaba da fafatawa Barcelona mako bayan mako, inda likitoci suka tabbatar da ɗan wasan yana ci gaba da samun lafiya 100% bayan yi mai. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ya bayyana ɗan wasa Rodrigo de Paul yana samun lafiya. Dan wasan dai ya fita daga jadawalin 'yan wasan Atletico Madrid da su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla bayan raunin da ya samu da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar sa ta Argentina. Sai dai ƙungiyar ƙwallon kafan ta Atletico sun tabbatar da ɗan wasan yana samun lafiya, inda suka tabbatar da ɗan wasan ma zai fafata wasan da za su fafata a gasar zakarun nahiyar Turai a tsakiyar mako, inda aka tabbatar da ɗan wasan ma zai samu lafiya domin fafata wannan wasa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter ya bayyana ɗan wasa Christian Pulisic yana da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda Graham Potter ya tabbatar da ɗan wasan koda a watan na Janairu ba za su sallami wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar ba, inda Graham Potter ya bayyana yana ci gaba da shirya ƙungiyar tasa ce, har yanzu bai gama Kano 'yan wasannin nasa ba, amma ɗan wasa Christian Pulisic idan ya dage zai iya zama ɗaya daga cikin 'yan wasanni 11 na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Chelsea. Graham Potter ya tabbatar da wannan dan wasa fa yana da gudunmawar da zai ba su, inda ɗan wasan a yammacin yau ya taimaka wa ƙungiyar ta lashe maki 3 a Crystal. Dan wasa Luis Suarez ya bayyana ɗan wasa Federico Valverde a shekarar 2017 da ya ganshi sun fafata wasa a ƙasar Uruguay. Dan wasan ya tuna masa lokacin da yake fafata wasan sa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool lokacin Steven Gerrard, inda ya bayyana salon wannan dan wasa irin na Steven Gerrard ne, yanayin yadda yake ba wa ƙungiyarsa gudunmawa da kuma taimakawa a samu nasara, wato zara ƙwallo da kuma taimakawa a zara ƙwallon, inda ɗan wasa Luis Suarez ya bayyana idan dai har ɗan wasan ya ci gaba da jajircewa ka iya yin abin da ɗan wasa Steven Gerrard ma bai yi ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har ma da ƙasarsa ta Ingila, inda Luis Suarez ya tabbatar da ɗan wasa Federico Valverde nan gaba zai zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasannin da za su fafata wa ƙungiyar ta Real. Ɗan wasa Harry Maguire, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, ya fita daga jadawalin 'yan wasannin da za su fafata wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Manchester City, wato Manchester Derby, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester ta tabbatar da kaftin ɗin nata ba zai fafata wannan wasan ba bayan samun rauni da ɗan wasan ya yi. Ana ganin ba wani rauni wannan ɗan wasa ya samu ba. Yawan cece-kuce da ake ta yi tsakanin magoya baya da kuma mai horarwar na rashin fafatawa wannan ɗan wasa wasa shi yasa suka ba wa wannan ɗan wasa hutu ya je ya huta a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasa dai yana samun caccaka daga magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United har ma da ƙasarsa ta Ingila game da abin da yake. Gabriel Jesus na ci gaba da taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen lashe maki 3, inda a yammacin yau ma ya taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur da ci 3-0 inda ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallo guda, wanda ɗan wasan ya warware ƙwallo bayan suna 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham. Ɗan wasan dai jimilla yanzu ya samu nasarar zura ƙwallaye kimanin guda huɗu zuwa guda biyar a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal bayan taimaka mata da yake yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai ana ganin ta yi babban kamu akan ɗaukan wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sallame shi a wannan farkon kaka. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea Graham Potter ya tabbatar da ɗan wasa Aubameyang yana daga cikin 'yan wasannin da zai ba su dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafan.
Inda ake ta rahotannin kawo sabon ɗan wasan gaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, wato ɗan wasa Christian Nkunku da ake son zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan a watan Janairu. Sai dai Graham Potter ya tabbatar da Aubameyang yana daga cikin jadawalin 'yan wasanninsa 11, inda a yammacin yau ɗan wasan ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan warware ƙwallo guda, inda ta samu nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ci 2-0. Ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallo guda a ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Fabrizio Romano ya tabbatar da sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗaukan ɗan wasa Christian Nkunku. Christian Nkunku dai ya ƙara kwarattaba kwantaraginsa a farkon wannan kaka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Sai dai an hango ɗan wasan ya sauka a ƙasar Ingila an masa gwajin lafiya, sai dai ba a bayyana wace rana ɗan wasan ya zo yi gwajin lafiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, inda ba kowa ne ma ya san ɗan wasan ya zo an masa gwajin lafiya da Chelsea ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta cimma yarjejeniya da RB Leipzig akan albashin wannan ɗan wasa, har ma da kuɗin da ɗan wasan zai dinga ɗauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ana ganin ɗan wasan da ya yi gaggawar sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ake ganin ɗan wasan da ya jima a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Real Madrid na tattaunawa da ɗan wasanta na baya Eder Militao akan ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, inda Real Madrid ɗin take son za ta ba shi kwantaragi na tsawon shekaru 6 zuwa shekarar 2028. Dan wasan da yana daga cikin 'yan wasannin da suka jajirce wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din a kakar da ta gabata wajen lashe gasar zakaran nahiyar Turai har ma da gasar La Liga, inda Real din take yunƙurin bawa dan wasan nata sabon kwantiragi duba da irin jajircewar da yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kakar da ta gabata har ma da wannan kaka wajen taimakawa ƙungiyar ƙwallon. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Christopher Galtier ya bayyana yayi dimmewa wajen ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ta kawo masa ɗan wasa Gianluca Scamacca bayan cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi da Robert Lewandowski, inda ya bayyana ya so ya ɗauki ɗan wasa Lewandowski, sai dai ra'ayin ɗan wasan shine ya sa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona riga, inda ɗan wasa mai horarwa ya tabbatar da sun so su ɗauki ɗan wasa Scamacca, sai dai ɗan wasan shi ya ƙi amincewa ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, inda ɗan wasan dai yana nan yana ci gaba da fafatawa ƙungiyar ta West Ham gudunmawa, inda a yau ma ya samu nasarar zura ƙwallo guda. An zaɓi gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Christian Eriksen, na watan September da ya gabata. Manchester United dai ta zaɓi wannan ɗan wasa nata a matsayin gwarzon ɗan wasa na watan September da ya gabata. Ana ganin zuwan waɗannan sababbin 'yan wasanni su suka taimaka wa ƙungiyar ta Manchester take matakin da take gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, inda a watan da ya gabata na Agusta aka zaɓi ɗan wasan baya Lisandro Martinez, sai dai a wannan watan an zaɓi ɗan wasan Eriksen a matsayin gwarzon ɗan wasa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ya tabbatar da ɗan wasa Douglas Luiz zai amince da ƙungiyar ƙwallon ƙafan akan ƙarin kwantiragi, inda ya bayyana za su yi duk mai yiwuwa wajen shawo hankalin wannan ɗan wasa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai horarwa ya tabbatar da tasirin su ne ya yi wa ɗan wasan bai sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a farkon wannan kaka ba. Arsenal dai ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai dai kwantiragin ɗan wasan zai ƙare ne a ƙarshen shekarar 2023. Steven Gerrard ya tabbatar da ɗan wasan yana da yaƙini zai iya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan duk da manya-manyan ƙungiyoyi suna zawarcin wannan ɗan wasa. Ɗan wasa Kyle Walker ya warke daga raunin da ya samu na tsawon sati 2, yadda ƙungiyar ta Manchester United ta tabbatar da ɗan wasan nata na baya ya samu lafiya. Ɗan wasan dai zai yana daga cikin 'yan wasannin da suke za su fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Manchester City a gobe, inda ake sa rai za a hango fuskar ɗan wasan ma a fafata wasan. Sai dai an tambayi mai horarwa Pep Guardiola game da farawa wannan ɗan wasa a wasan ko kuwa, inda ya bayyana har yanzu ba zai yanke hukuncin ɗan wasan da zai fafatawa tunda suna da Manuel Akanji yana fafatawa. Arsenal ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan yunƙurin ɗaukan ɗan wasanta na tsakiya. Arsenal dai tana son ta ɗibi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus jigajigai, inda ta koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus akan ɗaukan ɗan wasa Manuel Locatelli. Sai dai ɗan wasan ana ganin ɗan asalin ƙasar Italiya ne, kuma ba lallai ya amince ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Arsenal dai tana son ta samu ɗan wasa mai buga gurbin namba 4 wanda zai dinga taimakawa ɗan wasa Thomas Partey idan ya samu rauni, saboda Thomas Partey ba kasafai aka fi samun lafiya da ɗan wasan ba.
Arsenal dai tana yunƙurin ɗaukan ɗan wasa Locatelli ko kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wato Douglas Luiz a watan Janairu. Babban muradin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine fafata gasar zakarun nahiyar Turai, wanda tun shekarar 2015 bata fafata ba, shi yasa take son ta inganta ƙungiyar ta.